A wannan yammaci na Litinin, wanda yake dare na Talata, wata 1 ga wata na Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda yake 29 ga wata na 8, 2022, a wannan anguwa ta San Metar, a wannan babban birni na Yamai. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya yi muna taufiki da dacewa da abin da muke karantarwa da kuma aiki da abin da muke karantawa a cikin wannan littafi mai albarka. Muna da wasu tambayoyi guda biyu zuwa uku da aka ba da tun sati da ya gabata da kuma wadda muka samu yanzu. Akwai tambaya ta farko da ɗan uwa yake tambaya dangance da aya da Allah yake cewa: "Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru." Wannan aya ce da firgici, muna cikin tsoro, sai ya karanta wannan aya. Hadisi ne na nan cikin Sahih Muslim, hadisi ne ingantacce. Yake cewa ai Allah ya ce: "In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru", idan har kuna jin tsoron kafirai za su iya fitanar da ku, to babu laihi gare ku ku takaita sallah. Kenan yanzu tunda muna cikin aminci, ba ma cikin tsoro, kenan wannan aya tana nuna cewa mutumin da yake cikin balaguro baya cikin jin tsoro. Kenan sai in kana jin tsoron kafirai za su iya fitinar da kai, za su iya kama hari sama hanya. Yake cewa to tunda yanzu ba ma cikin tsoro, muna cikin aminci, kenan bai kamata a ce mun yi kasaro ba. Sai Umar yake ce mishi: yadda ka fahimci wannan aya, ni ma haka na fahimce ta a da, amma sai da na zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tambaye shi yaya wannan magana ta Allah madaukakin sarki. Sai Annabi yake cewa ai rukhsa ce, wannan rukhsa ce, rakhasallahu lakum, rukhsa ce Allah yayi akan ku. Da in kuna cikin tsoro an shar'anta cewa ku yi kasaru, amma yanzu duk da halin kuna cikin aminci, wannan hukuncin da an kai yana nan, sai ku yi rinka yin kasaru lokacin da kuke cikin halin balaguro. Kaga fahimtar aya bai sa ka yi aiki da abubuwan da kike ciki, dole sai ka bibiyi sunnar Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ba za ka buga hujja da ita ba cewa in ana cikin halin jin tsoro ne, saboda ga hadisai, ga aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi duk lokacin da ya tafiya yana yin mi? Yana yin kasaru. Hallau hadisi na nan cikin Sahih Muslim, Aisha take cewa Allah ya wajabtar da sallah ga matafi raka'a biyu, salloli azhar, la'asar, isha'i, asalin su raka'a biyu biyu ne ga mutumin da yake matafi. Haka Allah ya sabkar da su. Sai take cewa amma ga mazamni gida shi kuma sai shi cika, sai aka sanya mishi, bi ma'ana sai ya yi raka'a huɗu in azhar ce, illa asar ce sai ya yi raka'a huɗu. Amma asalin sallah azhar da la'asar da isha, asalin su raka'a biyu biyu ne. Har ma Aisha ke cewa mutunan da ya cika sallah yana cikin halin balaguro, take cewa sallar sa ba ta yi ba. Kenan wannan aya tana magana ne akan kasaru, kuma idan ana cikin halin tsoro ko ana cikin halin kwanciyar hankali, tare da nassi na Umar radiyallahu anhu. Hadisi ne yana nan cikin Sahih Muslim. A taƙaice kenan. Kuma waɗannan sunnoni ne waɗanda suka musamman farko-farkon sunna, mutane da yawa sun ta inkarin su, mutane sun ta inkarin su, wanda alhamdulillahi yanzu sunna ta yaɗu cikin al'umma, duk da ko yanzu akwai ni akwai aiki. Da in kayi ƙasaru wani sai ya kafirtar da kai in kana cikin halin balaguro. Har yanzu kuma akwai ɗaiɗaiku masu irin waɗannan ayyukan. Wai mutum ne zai ta yi garinsu, sai a ce ba zai yin ƙasaru ba tun da garinsu ne, mahaifar shi ce. Kaga ita shari'a ba a kwatanta ta da hankali. Wai ya yarda in ka tai wani gari ka yi ƙasaru, amma tun da mahaifarka ce, garinku ne inda aka haife ka, amma yanzu ba nan kake zaune ba, ka kawo ziyara ne, wai bai halatta ka yi ƙasaru ba saboda mahaifarka ce. Kaga wannan su'ul faham ne. Ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi a Makka aka haife shi.
Annabi amma sai ya koma Madina da zama, amma duk lokacin da Annabi ya zo Makka, me yake yi? Ƙasar yake yi. To dole ne al'umma sai sun rinka aikata sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dan ba a san sunna ba, ba shi zai sa a ki aikata su ba, a ki aikata ta ba. Wannan shi ya kawo ma al'umma, bi ma'ana sunnoni sai suke zama baki gare su. Zan ba da misalin wasu sunnoni ɗaiɗaiku daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suna nan daga cikinsu yau ma in ka aikata su za ka samu inkari daga musulmi ko daga cikin jahilai. Misali, shiga makabarta. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku shiga cikin makabarta ku cire takalma. Ku yi ni ku cire takalma. Sai dai in akwai abubuwan cuta, malumai suka yi bayani cewa ya halatta ka shiga da takalman ka in akwai wasu abubuwan da za su iya cutar da kai. Amma kaga sunna ne lokacin da za ka shiga cikin makabarta ka riƙe takalman ka, ka shiga da ba takalmi. Kaga wannan sunna, ina gani in ka je turbuɗe mutum 10 da wahala ka samu mutumin da zaka ga ya cire wannan takalman nasa, hatta daga cikin malumai. Sunna ce idan ka yi balaguro ka dawo, kahin ka shiga gidanka ka zo masallacin anguwarku ka yi sallah raka'a guda biyu kahin ka shiga gidanka. Kaga wannan sunna ita ma tana ƙoƙarin mi, ana ganin ta cewa baƙuwa ce, tana ƙoƙarin bacewa. In dai ka haito daga balaguro, karkarin kake yi dai, kana haita daga mota a shigar da kai gida. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya balaguro sai ya zo masallaci ya raka'a guda biyu, sannan Annabi ya shiga gidansa. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sallar azahar, sallar da ake bayyana, ake asirta karatu, akwai lokacin da Annabi yake bayyana wata aya. Misali sallar azahar, Annabi ya bayyana wata aya karara. Yau in kai haka sai an ce ma subhanallah. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah da takalmansa, har ma Annabi ya addu'a ake cewa masu aje takalma bakin masallaci, barawo ya zo ya sace takalman nan gaba ɗaya. Kaga wannan ita ma sunna ce wadda tana ƙoƙarin mi, tana ƙoƙarin bacewa. To suna nan barjat, jam'u taqdim, jam'u ta'khir. Duk da dai alhamdulillah ana dan aikata, amma har yanzu akwai mutanen da ke jahiltan waɗannan sunnonin. Hada salloli guda biyu lokaci guda, ko a jinkirtar da sallah azhar lokacin ta yayi a ƙiyinta sai lokacin sallar la'asar yayi, a hada azhar da la'asar saboda wasu dalilai. Dalilan suna da yawa. A taƙaice dai wannan aya tana nuni da cewa za ka iya yin kasaru a halin aminci, ba sai halin tsoro ba. Wannan in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru tana magana ne akan lokacin da kafirai suke, kuke jin tsoron tashin hankali, kuke cikin firgici. To amma sai Annabi ke cewa wannan kuma rahusa ce Allah ya muku, ko da ba kwa cikin firgici kuna cikin aminci, to ya halatta idan kuna cikin halin balaguro ku rage sallah. Sallah azhar ku yi ta raka'a biyu, la'asar ku yi ta raka'a biyu, isha'i ku yi ta raka'a biyu. A taƙaice kenan. Akwai tambayoyi ne da aka ta turowa lokacin da muka abun nan. Tambaya ta biyu, arme, ina shi ko mace ce, dangance da arme na doli, take tambaya cewa akwai mahaifinta da yake ƙoƙarin aurar da ita zuwa ga wanda ba ta so. To shi yin aure na dole haramun ne a shari'ar musulunci, haramun ne. Mahaifi bai da dama na sha'aurar da diyarsa ga wanda ba ta so, bai da dama, sai dai ya bi hikimomi nasa na nuna mata nagartar wannan mutunan, na shayo hankalinta har ta ji tana son sa. Ya bi dubarori da hanyoyi, in ta kawo wanda take so ya ga ba mutunan kirki ne ba, ya bi hanyoyin da zai nuna mata wannan mutunan ba mutunan ƙwarai ba ne ba, ga dalilai, ga dalilai, ga dalilai, da haka muna zaɓa miki abin da yake shine ingantaccen rayuwa gare ki, har ta gamsu. Shi ma wancan da yake so ta aura har shi gamsar da ita ta yarda. Amma shari'a bata ba mahaifa dama ba su aurar da su ga wanda ba ta so.
Akwai wata mata zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta kawo ƙarar mahaifinta wurin Annabi. Take cewa mahaifinta ya aurar da ita zuwa ga wanda ba ta so. Sai Annabi ke cewa kina da zaɓi, in kina so ki je a raba wannan auren. Sai take cewa za ta yi ma mahaifinta biyayya, amma ta yi wannan ne sakamakon cewa uwaye su san da cewa ba su da ragama, ba su da dama aurar da 'ya'yansu zuwa ga waɗanda ba sa su. Ta ce amma za ta zamna ta yi ma mahaifinta biyayya kuma ta zamna da wannan mijin. Ga hadisi nan cikin Sahih Muslim, hadisin Barira. Akwai ɗaya daga cikin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tare da wannan mata, wannan sahabiya Barira, ya rabu da ita. Daga baya kuma sai ya ji yana ƙaunata, har sai ya kai cewa hanyar da yake da take bi yana zuwa ya zamna. Wani bi har ice yake hawa sama dan dai shiganta, har waƙa yake yi, yake cewa ina zan ganin Barira, kuma matar shi ce da, amma yayi sakakkaɓa ya sake ta. Yanzu kuma sai je yana son ta. Annabi haƙƙi ce ma Abdullahi dan Mas'ud, shin baka ganin mamakin irin yadda yake son Barira? Ha Annabi ya tausaya masa. Annabi da kansa ya ta inda Barira, ya sallama wurin ta zo, yake cewa ya ke Barira, ki ji tausayin wannan, ki koma gidan mijinki, ki aminta, ki koma gare shi. Sai take cewa ya Rasulullah, umarni ne kake bani koko bi ma'ana ka bani zaɓi, shawara ce? Sai Annabi ke cewa ba umarni ba ne ba. Sai ta ce ita wallahi ba ta koma gidan shi. To kaga da Annabi sai ya tilasta ta, ce sai kin koma. To musamman yara ma matasa ƙanana, to bale ga mace da ta isa aure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa kada ku aurar da ƴaƴanku face sai kun tambayi izinin su. Zaka zamna da yarinya, wance ga wani da nake so in aurar da ke da shi saboda nagartarsa da irin yadda yake da mutunci, kin aminta? Annabi yake cewa idan kuka ga ta yi shiru to ta aminta, idan ba ta son shi za ta yi magana. Wannan fa magana ce da Annabi yake yi zuwa ga 'yan matan da na da. To yanzu ko kahin ka ce ita da kanta za ta ce Allah shi take su, za ta ce ma in ba shi ba sai rijiya, za a ce ma uba haka nawa. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin da da ake kumya, idan matan suka yi shiru Annabi ke cewa to sun yarda. To amma ita kuma bazawara fa, ita ke kawo wanda ma za ta aure, ita ke da incin ta aurar da kanta, bi ma'ana za ta kawo wanda take so. Kai babanta sai dai ka bincike halayyarsa don ka ba ta shawara. Wannan a taƙaice kenan. Kenan haramu ne aurar da yarinya ga wanda ba ta so, wannan ya saba ma shari'ar musulunci. Amma kamar da muka ce, uwaye kuma suna da dama su yi bincike na mutunan wanda su aka dora ma wannan. Idan ba mutunan kirki ne ba, su yi iya ƙoƙarin su su ga sun nuna mata wannan mutunan ba mutunan ƙwarai ba ne ba, saboda dalilai da dalilai a ta shawarta mata. In ta dage sai shi fa, a aurar da ita gare shi, a aurar da ita gare shi. In dai musulmi ne, ba za a tilasta ta ba a ce sai kin auri wani, ba ta so ta ce sai ta aure shi. Kai kuma dama goga, idan ka mace ta ce ba ta son ka, to kai haƙuri kai ma. Allah shi kare mu. Tambaya ta ƙarshe ita ce wadda aka turo ɗazu, ita ce an yi magana, yake cewa a cikin hutuban mu ta sati da ya gabata mun yi magana akan kiɗi, cewa sauraron kiɗi da kiɗe-kiɗe waɗannan haramun ne a addinin musulunci. Yake cewa satin da muka yi magana, mun yi magana akan hadisai guda biyu waɗanda muka ce kiɗi ya halatta a wasu lokuta guda biyu, lokacin idi da lokacin aurar da mata. Yake cewa matar shi dama ran Lahadi akwai aurar da ɗaya shi za ta yi, ta ce sai an ba su kuɗi sun kira mai abin nan an yi musu, saboda na ce ya halatta a kiɗi lokacin armi. To kaga wannan mummuna fahimta ce ta yi, ni ban ce haka nan ba. Kuma sannan ya ƙara da cewa kiɗi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya halatta. Ya ji wasu malumai suna cewa dan ana ambaton Annabi, dan an sanya kiɗi ya halatta. To tambaya ta farko shine, dukkanin malumai, jamhurin malumai suka tai akan cewa kiɗi haramun ne, illa kamar maluman da muka bayyana waɗanda suka tai akan halaccin kiɗi da waƙa, ko shi na zamaninsu Su ne kamar irin su Imamul Ghazali, irin su Ibn Hazm Al-Hanbali. Su suka tai akan cewa saboda ba su da dalilai da ya zo musu kan haramcin shi. Irin kuma yanzu zamanin da muke ciki, irin su Yusuf al-Qaradawi, yana nan raye a ƙasar Misira. Su suka tai akan cewa ya halatta a saurari kiɗi, amma wannan magana taso magana ce ta banza. To in ka duba dukkanin maluman da aka yi, dubban maluman da aka yi na duniya, sun tai akan cewa kiɗi haramun ne. Kuma ga nassoshi, ga dalilai wanda mun karanta. Idan ya nemi hutubar da muka yi, akwai dalilai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka nuna haramcin kiɗa. To akwai hadisai guda biyu cikin Sahih Bukhari waɗanda suka nuna halaccin yin kiɗi lokacin sallah da lokacin kai mace gidan mijinta, lokacin aure. Ya halatta. Hadisi ya tabbata, wata rana Umar ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga wasu 'yan mata na ɗan bushe-bushe, suna 'yan wake-wake gidan Annabi. Sai ya tsawace su, ya kore su, yake cewa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu abun waƙa, abun busawa? Sai Annabi yake cewa ƙyale su, kowace al'umma akwai ranar idinta, mu kuma yau ne ranar idinmu. A wannan malamai suke cewa kenan rasalla ya halatta mata su yi 'yan kiɗe-kiɗen su tsakankanin su, ko shi babu ba namiji ba. Shi dama asalin namiji ba a yi namiji don rawa ba, asalin namiji ba a yi namiji don shi kiɗi ba. An fahimci a ma'anar ko? Kenan ya halatta a wannan lokaci. Kuma matan, halaccin matan su za su kiɗa abin da za su kiɗa, su kuma za su waƙa abin da za su waƙawa su, ba za su ɗauko wani ƙasar gumin ƙato ba yana musu kiɗi suna rawa. Wannan ya saba ma shari'a. Rassalla da rana kai mace gidan mijinta. To kuma maza dole sai sun kiyaye. Kenan ni ban ce ki ce mijin ke baki kuɗi ba a ɗauko mawaƙi shi muku kiɗi tunda ku mata ne, ba haka ba ne ba. Wannan ya saba ma sunna, ya saba ma shari'a, haramun ne bisa nassoshin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyi waɗanda mun yi bayani kansu. A taƙaice, magana ta ƙarshe kuma dangance da halaccin sauraron waƙoƙi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke da kiɗa, waɗannan su ma haramun ne, haramun ne, ya sa wa sunna. Muka ce akwai bambanci tsakanin ash'ir da algina. Ash'ir shine bi ma'ana waƙe, waƙe. Akwai bambanci tsakanin waƙa da waƙe. Ash'ir shine waƙe wanda mutum zai yi ko na yabon Annabi ne, ko na tsoratar da mutane lamarin duniya, ko na mine ne, ko shi in babu tsallake iyaka kuma babu ƙarya cikinsa, ya halatta. Saboda hadisin da muka karanta, Annabi wata rana an karanta mai wannan, kuma Annabi ke cewa a ƙara karanta mai hijiya. Kuma akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mai mishi waƙe, ba waƙa ba. To idan aka cuɗanya kiɗi cikin al'amari ko busa, to wannan ya haramta. Ko da Alkur'ani za ka karantawa ana ma kiɗi cikin shi, wannan karatun da kake ya haramta, ba ma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Me ya haramtar da shi? Kiɗin da ke ciki. Kuma cewa wasu malumai sun ce ya halatta, wannan magana ce ta banza. Ko mutum ya ce ai akwai saɓani, saɓani ba hujja ba ne ba. Abin da ake so shine ad-dalil, dalili. Man kana ala dalil akhadna qawla, wa man kana mukhalifan lid-dalil tarakna qawlahu. In kana kan dalili sai a ɗauki maganar ka, dalili da hujjoji. Amma in ka saba ma dalili da hujja, ba a aiki da maganar ka. Shi saɓani ba shi ke cewa ba wai in an ce malumai sun yi saɓani, kai sai ka ce to kai kana wancan saɓani, ai wancan shi ma yana wancan saɓani da aka yi, ni kuma ina nan, riƙe naka ya riƙe naka, ba shine ba daidai. Da hujjoji ake diba in dai mutum na son gaskiya, ina hujja take? Su malaman takan yi waɗanda suka yi wannan saɓani hujja ba ta zo musu ba. Amma ƙaunan wahidan, sauraron kiɗi, sauraron waƙa ya haramta bisa dalilai da hujjoji. Allah madaukakin sarki shi kare mu. Yau mun yi dogon bayani, tambayoyi ne waɗanda akwai su kusan guda shida, sai dai lokaci lokaci mu rinka ba da amsoshinsu saboda yanayin lokaci.
Waɗannan su ne dalilai. Ko da kaji wani ya karanta ma wasu athar, to waɗannan rubabbun asar ne, saboda akwai waɗanda ke cuɗanya waƙe da waƙa, sai su ce ai a shi'ir bi ma'ana waƙa ce. Shi kuma duk wanda ya san ma'ana ta Larabci ya san a shi'ir daban yake da alghina'u.